Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 10. Bata san me yasa ta ce ba ta son komawa makaranta ba, amma ta san she no longer have interest in reading or in anything. Dakta ya juya yana kallon anti ya ce, "Za mu ɗora ta akan magunguna. Duk sati za ku rinƙa kawo mana ita. Za mu haɗa ta da therapist ɗin da zai ke ganin ta duk sati. Insha Allah za ta dawo normal nan ba da daɗewa ba." Anti ta yi masa godiya, ya rubuta mata magungunan da zai ba ta suka tafi. Aisha ta fara shan magungunanta, amma babu abin da ya canza, kullum tana nan jiya yau. Sai ma wata rama da baƙi da ta ƙara yi. Saboda sam ba ta son cin abinci, don wani lokacin sai anti ta saka ta a gaba sannan za ta tilasta mata ta ci. Magana kuwa in bata ga dama ba, sai ta wuni bata ce wa kowa komai ba. In ma ka yi mata maganar, ba lallai ba ne ta kula ka ba. In ma ta baka amsar, ba zai wuce in ba. Ko sau ɗaya bata taɓa mentioning sunan Khadija ko sunan Kamal ba. Kuma ko an yi mentioning, ba ta nuna alamar ta san su. Sai da yawa anti tana gwada ta. Ta faɗi wani abun da ya shafi Khadija ko abin da ya shafi Kamal don ta ga yadda Aishar za ta yi, amma ba ta komai. Sanda za a yi resuming hutu, anti ta shiga ɗaki ta tarar da Aisha a kwance, ta juya baya tana kallon bango. Ta zauna a kan bedside ta kira sunanta. Bata amsa ba, kuma ita ma bata saka ran za ta amsa ɗin ba. Ta ce, "Abbanku ya kira yana cewa ranar Monday za ku yi resuming a makaranta. Har yanzu kina nan akan bakanki na cewa ba za ki koma karatunki ba?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "I." Anti ta ce, "Saboda me?" Ta juyo tana kallon ta cikin ido ta ce, "Saboda ba na son karatun. Me karatun zai yi min?" Anti ta ce, "Karatu zai ƙara miki daraja a idon mutane zai." Da sauri ta tashi zaune ta ce, "Mutane? As far as I know, mutane kyakkyawa suke so. Ni kuma ba ni da kyau, karatu kuma ba zai mayar da ni kyakkyawa ba. Yin karatu na won't change the fact that Kamal choose my beautiful sister over me." Tana gama faɗar haka ta koma ta kwanta ta rufe ido. Anti ta zauna ta yi mata bayanin cewa ba wai rashin kyanta ne ya saka Kamal ya auri Khadija ba. A'a, haka Allah ya rubuta. Ba kuma duk mutane ne suka taru suka zama ɗaya ba. And most importantly, ita ma kyakkyawa ce. Amma Aisha ko buɗe idonta ba ta yi ba, ballantana ta nuna mata ta san tana yi. Next zuwan su gurin therapist, anti ta yi masa bayanin yadda suka yi da Aisha akan karatu. Ya gyaɗa kai alamar fahimta ya ce, "At least we are going somewhere. Tunda har an samu ta yi magana ta faɗi abin da yake ranta. Yanzu mun fahimci cewa ta riga ta saka a ranta cewa your chance of happiness in life depends on how beautiful you are. Kuma ta saka a ranta cewa she is not beautiful, don haka mutane ba za su so ta ba. I will start working on that. Amma ke ma ina buƙatar taimakonki." Da sauri anti ta gyara zama tana jin sa. Ya ci gaba. "Ina son ki yi tunanin abubuwan da kika san tana da interest a kansu. Abubuwan da suke saka ta nishaɗi, sai ki saka ta ta yi su. Amma in ta ce ba ta so, kar ki takura mata. Take her away from negative people. Duk wanda kika san zai faɗi wata bata magana akan ta, ki hana ta mu'amala da shi. Saboda she is very sensitive yanzu." Tun kafin su ƙaraso gida anti ta biya ta beauty center ɗin da ta yi mata rijista lokacin bikinta, ta sake yi masa rijista ita da Zara. Sannan ta kira wata ƙawarta ta saka a bincika mata cooking class mai kyau. Babu jimawa Aisha da Zahra suka fara zuwa cooking class da beauty center. Kusan kullum sai sun fita. Aisha ba ta musu, kullum za ta fita ɗin, amma kuma in ta je ma babu abin da za ta yi har a tashi. Amma dai at least an samu tana fita ɗin. Ba a sake yi mata maganar makaranta ba, amma Abba ya je makarantar ya yi reporting cewa ba ta da lafiya. Don haka ta yi deferring session ɗin gaba ɗaya. Wata 5 bayan auren Khadija, Abba ya zo Kano ganin Aisha. Tunda ta gaishe shi bata ƙara cewa komai ba, sai shi yake ta yi mata zance. Da ta gaji ma ta ce masa bacci take ji, ta yi tafiyar ta ɗaki ta kwanta. Bayan ta tafi ne yake gaya wa Anty Bilki cewa su Khadija sun dawo gidan Yakumbo. Yanzu haka ma Khadijan ciki ne da ita. Anty ko a jikinta ba ta yi wani murna da dawowar Khadija ba. Fatan ta kawai kar Khadija ta ce za ta zo Kano, don ba ta so su haɗu da Aisha. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aisha yau fari gobe tsumma. Har yanzu tana ganin therapist ɗinta, amma yanzu duk wata take ganin sa, tunda babu laifi ta ɗan fara sakin jikinta har tana zama a yi hira da ita, ta kuma ci gaba da girkinta sosai. Kwalliya kam sai dai ta koya wani, duk da dai ita ba yi take a jikinta ba. Wata 10 da auren Khadija ta haihu. Abba baki har kunne ya kira anti ya gaya mata zancen haihuwar. Lokacin suna falo har Aisha, don haka Aisha ta ji saƙon da aka isar. Ta tsaya tana kallon anti. Anti ta ce, "Khadija ce ta haihu ɗazu da safe, CS aka yi mata. Amma ita da bebin lafiya lau suke, ta samu Da sauri Aisha ta toshe kunnenta ta ce da ƙarfi, "Ba na so in ji mai ta haifa, ba na son in ji komai a tare da ita." Sai kuma ta miƙe da sauri ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Ranar ce rana ta farko da Aisha ta yi kuka tun faruwar lamarin. Tun lokacin take kuka har dare. Anti ta kira therapist ɗinta ta gaya masa abin da ya faru, ya ce, "Good, ai kukan abu ne mai kyau. Kuka kamar wata hanya ce ta fitar da baƙin ciki. Ku bar ta ta yi kukanta har sai ta gaji don kanta ta daina." Hakan yana nufin emotions ɗinta sun fara dawowa kenan. Haihuwar Khadija ta dawo da emotions ɗin Aisha, amma kuma hakan ya saka ta sake rikicewa. Kullum kuka har sai da ta yi ciwon ido ta daina cin abinci kwata-kwata. Har sai da ta tashi tsaye ma ya fara gagarar ta, dole anti ta kuma ɗaukar ta a mota sai asibiti. Likitan da ya fara ganin ta shi ya sake ganin ta yanzu. Ya gama bincikensa akan ta ya kira anti ya ce, "She still wants to die. Shi ya sa ta daina cin abinci saboda tana so ciwo ya kama ta ta mutu. She have no will of living." Anti ta kasa cewa komai, ya ce, "Babu wani wanda kika san tana so wanda za ta iya son ci gaba da rayuwa saboda shi?" Anti ta girgiza kai, ya ce, "Ko saurayi haka? Aure da haihuwa su ne manyan abubuwan da suke dawo da mutane masu case irin nata su dawo suna son rayuwa." Anti ta sake cewa ba ta da saurayi ko ɗaya. Wannan karin sai da Aisha ta yi sati 2 cif a asibiti sannan aka sallamo ta. Shi ma kuma dan ba su da wani abin da za su yi mata ne. Sun yi mata duk abin da ya kamata su yi mata. Bayan sun zo gida, Anti ta saka ta a gaba ta ce, "Kin san me dakta ya ce min? Cewa ba kya son rayuwa, mutuwa kike so ki." Direct Aisha ta ce mata, "Eh." Ta ce, "Saboda ni?" Aisha ta ce, "There is nothing in this life for me. Babu mai sona a wannan duniya. In na mutu zan koma gurin Ubangiji na da yake sona. Zan koma gurin umma na." Cikin faɗa anti ta ce, "A haka zaki ce babu mai son ki a duniya Aisha? Ni kuma fa? Ba kya ganin duk abin da nake yi saboda ke? Duk da haka zaki ce ba na son ki kenan ni ma?" Sai kuma Aisha ta ji babu daɗi a ranta, tabbas anti tana son ta sosai. Kuma maganar da ta faɗa ma babu mai son ta bata kyauta wa antinta ba. Kamar wasa sai ga Aisha ta dawo tana cin abinci. Har tana wasa tana dariya da anti Zara da kuma Hafiz, wanda yanzu ya mayar da ita kamar kakarsa, kullum yana cikin tsokanarta. Ranar nan tana kicin ta jiyo maganganun su anti a falo, daga dukkan alamu sun ɗauka tana ɗaki tana bacci. Hafiz yana cewa, "Don Allah Umma, kar ki min haka, don Allah don Annabi, wallahi ba zan iya auren Aisha ba. Ba na son ta wallahi." Anti ta ce, "To tunda ba ka son ta ba sai ka kashe ta ba?" Ya ce, "Ba haka nake nufi ba Umma. Ina nufin ba na son ta da aure, ina son ta a matsayin 'yar uwata. Amma ba zan iya zaman aure da ita ba, kin san ba ta da lafiya. In aka yi auren nan ina tsoron kar in zo in yi ta ɓata mata rai kuma ciwon ta ya ci gaba da yin gaba." Anti ta ce, "Waye ya ce maka ba za ka fara son ta ba bayan an yi muku auren? Baka san yawancin auren haɗi ya fi na soyayya ƙwari ba?" Ya ce, "Ni dai gaskiya Umma ba na jin zan so Aisha a matsayin mata. Dan Allah ki bar maganar nan tun kafin ta yi nisa. Maganin kar a yi to kar a fara. Aisha san ba ta da siffar da nake buƙata a gurin mace." Mari anti ta sakar masa tas. Da sauri Aisha ta shigo falon ta tsaya tana kallon su. Su ma ita suke kallo don sun fahimci ta ji maganar da suke yi. Ta yi murmushi ta ce, "Anti, ni ma ba na son sa, me zan yi da mai siffar tsofaffi? Dama haka suke wasa. Ya ce mata mai sunan tsofaffi, ita kuma ta ce masa mai siffar tsofaffi." Ta juya ta komawar ta kicin ta ci gaba da aikinta. Sanda aka yi resuming makaranta, anti ta sake yi wa Aisha maganar komawa makaranta, amma still ta ce a'a. Anti ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ba na son in ga Khadija ko Kamal ko kuma abin da suka haifa, ba na son komawa Dutse." Shikenan aka tattara maganar karatun Aisha aka ijiye shi a gefe. Watanni 2 bayan nan sai ga Abba ya zo Kano, yau babu laifi. Aisha ta ɗan kula shi, sun yi 'yan hira. Bayan Aisha ta tashi ne ya ce, "Alfarma na zo nema a gurin ki Bilki. Kin ga dai yaran nan ba uwa ce da su ba sai ke. Ina son dan Allah ki je Dutse ki yi ƙoƙarin sasanta tsakanin Khadija da dangin mijinta. Ni na iya ƙoƙari na, abin ya ci tura wallahi. Satin ta 2 yanzu a gida, ga jaririya a hannunta. Khadija ba ta jin magana ta sam, dan yanzu da ta yi aure har ta fi da taurin kai. Maybe ke in kika yi mata magana za ta ɗauka." Anti ta ɓata rai ta ce, "Dama duk wanda ya ja ruwa ai shi ruwa yake duka. Ni dama ban saka a raina auren Khadija zai yi ƙarko ba. Ko me suka yi mata ita ta jawo wa kanta, ballantana ni yadda na gansu na san gidan mutunci ne. Da haka ko ma menene ya haɗa su na tabbatar laifin Khadija ne." Abba ya ce, "Ba laifinta ba ne complete, wai aure za su yi wa Kamal ɗin, kuma wannan yarinyar Maryam ƙawarta ita za su aura masa. Kin ga kuwa ai dole ta ji zafin cin amana." Sai da anti ta yi dariya, Abba ya tsaya yana kallon ta har ta gama sannan ta ce, "Cin amana manya. Kai, wannan abu ya yi min daɗi. Ai shi alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Har Khadija za ta yi maganar cin amana, ita da Kamal deserve each other ai. Babu abin da zan ce sai Allah ya sanya alkhairi." Abba ya ɓata rai, "Yanzu ba za ki yi ƙoƙarin daidaita abin ba sai ki zauna kina dariya. Ko ma menene Khadija ta yi, still Rabi'a ce ta haife ta, don haka ‘yarki ce dole." Anti ta ce, "Tabbas ‘yata ce kam.
Babu yadda zan yi da ita, kamar yadda ita ma Aisha take ‘yarka. Amma zaman da take yi babu miji babu saurayi har yanzu bai dame ka ba. Dan ban taɓa jin ka tambaye ni ya Aisha take cikin maganar aure ba. Ya ce, to in ya dame ni so kike in zauna in yi ta kuka? Ba addu'a zan yi ta yi mata ba? Kuma shine abin da nake yi ɗin kullum. Anti ta ce, to Allah ya amsa, zan zo Dutsen insha Allah, zan kuma iyakacin ƙoƙari na, Allah ya daidaita. Ya ce amin. Anti ta je Dutse kamar yadda ta yi alƙawari, amma bata gaya wa Aisha abin da ya kai ta ba, kuma bata gaya mata results ɗin zuwan nata ba. Tana tsoron kada mentioning sunan su Kamal ɗin ya kuma tayarwa da Aisha hankali. Bayan dawowarta daga Dutsen ne abban su Zara ya bayar da shawara a saka Aisha a makarantar koyon sana'a. Shi ya mata registration da komai, nan ta je ta fara zuwa koyon saƙa da ɗinki da kuma haɗa liquid soap, room freshener da Hypo. Dama Aisha da ƙwaƙwalwa, nan take ta iya komai. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta gama training ɗinsa. Abban su Zahra ya siya mata injin saƙa, ta fara yi tana bashi yana siyar mata a shagonsa na kasuwa. Ɗinki kuma da keken anti take yi. Nan da nan sai kasuwa ta buɗe wa Aisha. Da ta saƙa kaya an kai mata kasuwa, kafin ka ce me wannan sun ƙare an ce ta kawo wasu. Gashi abban Zahra baya mata wasa da kuɗinta, don haka take samun riba sosai. Ranar nan kawai sai ga Hafiz da sabuwar waya ya kawo mata. Ya ce, kin sai 'yan kasuwa sai da waya saboda ki ji daɗin communicating da customer. Sai dai kuma na san tun da ke tsohuwa ce ba lallai kin iya operating ɗinta ba. Ta karɓa ta yi masa godiya. Rabonta da waya tun barin ta Dutse. Ranar da daddare ta binciko tsohuwar wayarta a cikin kaya, ta jima tana zaune da ita a hannunta, tana fargabar kunnawa, ba ta son ganin message ɗin Kamal da pictures ɗinsa. Da kuma pictures ɗin biki. Kawai sai ta cire SIM card ɗin ta saka a cikin sabuwar wayar ta saka a charge. Sai da ta zo za ta kwanta sannan ta kunna ta kwanta tana duba abubuwan ciki. Message ne suka fara shigo mata da yawa, waɗansu na MTN ne suka yi mata welcome back, sai kuma wasu daga sunan da ba za ta taɓa mantawa ba, Kamal, suka yi ta shigowa ba adadi. Gabanta ta ji ya faɗi sosai, ta yi sauri ta kashe wayar ta ijiye ta kwanta, amma kuma sai ta kasa yin bacci. Me Kamal yake so ya gaya mata? Me zai gaya mata bayan abin da ya mata? Bayan yanzu babu wani abu da ya rage tsakaninsu shi da ita. Har ƙarfe 2n dare tana ta juyi ta kasa barci. Kamar wacce aka mintsila kuma sai ta miƙe ta ɗauko wayar ta sake kunnawa. Ta ga message ɗin da yawa. Ta buɗe na farko, Humaira, na biyu, Humaira, I'm sorry. Duk da na san abin da na yi miki is impossible to forgive, amma hakan ba zai hana ni cewa I'm sorry ba. Maybe ko faɗar zai saka in ji sanyi a raina. Na uku, na kira, na kira, na kira, wayar ki a kashe, maybe kin canza layi. Amma ba ni da hanyar da zan samu sabon layin. Just hoping one day you will open your line and see this message. I'm sorry, Humaira, I'm sorry. The hope that you will one day see this message is the only thing that keep me going. I have a baby girl, Humaira, and she looks just like you. Ina ma dai zaki ganta, I'm sure you will like her. Maybe soyayyar da zaki yi mata za ta saka ki yafe wa babanta. Then hello, it is me, Kamal. Ta rufe wayar ta ijiye sannan ta rufe idonta. Amma babu bacci, babu alamarsa. Sai wajen asuba ta yi barci. A cikin baccin ta yi mafarki Kamal da Khadija suna tafiya a cikin mota suna ta hira suna dariya. Sai motar ta ƙwace ta faɗa rami sannan ta kama da wuta suka ƙone gabaki ɗaya ƙurmus. Tana tashi ta goge duk message ɗin Kamal sannan ta goge namba ɗinsa. Sati ɗaya bayan nan tana cikin saƙa sai ta ji ƙarar wayarta. Ta ɗauka da sauri don tana saka ran kira daga wata kwastoma ɗinta da ta yi odan kayan sanyi da yawa. Amma ba ita bace ba, babu suna sai namba. Ta ɗauka ta yi sallama sai kuma ta ji shiru ba amsa. Ta sake sallama sannan ya ce, "Hello Humaira. It is me, Kamal." Ko bai faɗi sunansa ba muryarsa tana nan yadda ya ta santa. Muryar da ya amfani da ita gurin tsara ta sannan a ƙarshe ya auri ƙanwarta. Da sauri ta katse kiran, ta jima tana kallon wayar, gabanta yana mugun faɗuwa. Ta saka ran ganin wani kira amma kuma shiru, bai kuma kiranta ba. Sai da za ta kwanta ta ga message ɗinsa kamar haka. "Hello, it is me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say that time supposed to heal ya, but I'm not done much healing. Hello, can you hear me?" Tana gama karantawa ta kashe wayar ta kuma cire SIM card ɗin. Washe gari da safe ta bayar aka siyo mata wani sabo ta jefa tsohon a shara, amma bata gaya wa Anti abin da ya faru ba. Tun daga lokacin shiru, bata sake jin wani abu daga Kamal ba. Amma ya dawo mata da sabon tabon da yake zuciyarta, don har sai da ta koma ganin therapist ɗinta. Waɗansu watannin suka sake shigewa, a cikinsu kuma Anti ta kuma matsawa Hafiz sosai akan auren Aisha. Har abbansu shi ma ya fara shiga maganar. Wannan ya sa Hafiz ɗin ƙauracewa gidan gaba ɗaya ya koma gurin kakarsa ta gurin uba, wacce ita kuma ta ɗaure masa gindin ba za a yi masa auren dole ba. Wata rana da yamma Aisha tana ɗinki ita kaɗai a gida, Anti ta tafi gidan bikin, Zara ta tafi Makaranta kawai sai ga wani yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Aisha a waje. Ta yi mamaki saboda hakan bata taɓa faruwa ba. Ta ce, "Ka je ka ce in jiwa." Yaron ya dawo ya ce baki san shi ba, saƙo aka turo shi ya kawo miki. Da har za ta ƙi fita kuma dai bata san wanne saƙon ba ne ba, don haka ta tashi ta saka hijab ɗinta da sauri ta fita. Ta buɗe ƙofar gate ta leƙa waje. Amma babu kowa a ƙofar gidan. Ta yi tsaki ta juya za ta koma cikin gida, ta ji daga gefenta an ce, "Humaira." Tun kafin ta juya ta san ko waye, amma kuma ta kasa juyawar. Ba ta son ganin shi sam, don haka da sauri ta juya za ta shige gida, amma ya riga ta shiga ya tsaya a garage. "Humaira, don Allah ki saurare ni ko da rabin minti ne, na san ban cancanci ki saurare ni ba. Amma ina haɗa ki da girman Allah, ba don ni ba, ba don halina ba, don wanda ya halicce ki, ki saurare ni." Ta juyo a fusace ta wanke fuskarsa da mari, ko gizo bai yi ba sai a lokacin ta kalle shi. Kamal ne dai, amma kamar ba shi ba, ya rame irin sosai ɗin nan, ya yi baƙi, hasken fatarsa ya dusashe. Idonsa ya faɗa ciki kuma zagayen idon ya yi baƙi alamar baya samun isasshen bacci. He looks older than he is. Ya matso, "Don Allah Aisha Humaira, ki ce kin yafe min, shine abin da kawai nake buƙata daga gare ki. In baki yafe min ba, masifu ne za su yi ta samu na a rayuwata. Rayuwata ba za ta yi kyau ba." Ta kuma juyawa ya sake tarar gabanta ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa. "Humaira, don Allah ki yi haƙuri ki bani dama in yi miki bayani, ba lallai ne ki fahimce ni ba saboda ni mai laifi ne. Na ɗauki laifina, na san komai ya faru laifina ne, amma don Allah ki saurare ni." Ta sake kaucewa hanyar da yake, ya riƙe ƙasan hijab ɗinta, ta juyo ta cire takalminta ta fara dukansa da iyakacin ƙarfinta har sai da ya cika ta, sannan ta shige gida da gudu ta rufe ƙofa. A bakin ƙofar ta durƙushe ta fara rusa kuka kamar ranta zai fita. Sai dai Anta ta dawo, tana ganin Aisha ta san babu lafiya, ta fara tambayar ta abin da ya faru, amma babu amsa sai kuka. Ta saka ta a gaba da tambaya amma kamar wadda take ƙara zuga ta. Kuka kawai take yi, daga baya ma ta tashi ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Washe gari da ƙyar ta fito breakfast, shi ma kuma tunda aka zuba mata abincin take ta juya shi ta kasa ci. Suna cikin haka wayar Anta ta yi ƙara, Zahra ta miƙo mata ta ɗauka da sallama. Kawai sai gani suka yi tayar da wayar tana salati, suka tashi gaba ɗaya suka yo kanta suna tambayar ta abin da ya faru. Nan da nan Anta sai kuka ta ce, "Ya kumban Kamal ce, wai Khadija ta cakawa Kamal wuƙa ta gudu." Duk suka ɗauki salati banda Aisha. Ta tsaya kawai tana kallon su, sannan a hankali ta sulale ta faɗi ƙasa somammiya. Aisha tana faɗuwa ƙasa gaba ɗaya suka yo kanta suna salati. Anti kuka take kamar ranta zai fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya, Ubangiji Allah ka dube ta da idon rahama, wannan masifa Allah ka yaye mana ita. Hafiz ne ya fita da gudu ya nemo taxi ya zo ya kinkimi Aisha, Anti da Zahra suna bin sa a baya. Asibitin Murtala suka kai ta emergency, nan take aka karɓe ta aka fara bata taimakon gaggawa. Amma shiru, bata farfaɗo ba, gashi suna ta complain ɗin BP ɗinta yayi ƙasa da yawa. Da haka Anti ta nemi izinin a tura su asibitin Malam Aminu Kano tunda a can Aisha take ganin likita. Nan take ko aka rubuta musu takarda aka tura su can, shi ma emergency aka kai ta. Har sai da ta farfaɗo ta fara numfashi normal sannan aka kira dokta ɗin ya duba ta. Ya ce a mayar da ita inda yake, shi zai ci gaba da kula da ita. Ranar da sai dare sannan Anti ta samu ta zauna, sai a lokacin ta kira namba ɗin Abba ta ji ta a kashe. Har ta niyyar haƙura sai da safe, sai kuma ta ce bara ta gwada wayar Gwaggo, bugu ɗaya ta ɗauka don tana da namba ɗinta ita ma. Cikin muryar kuka ta fara magana, "Bilkisu, ya muka ji da wannan bala'in da ya same mu? Yau na ga tashin hankalin da ban taɓa ganin irinsa ba a duniya. Wai yarinyar nan ita ce za ta iya ɗaukar wuƙa ta biyo abokiyar zamanta wai sai ta halaka ta?" Anta ta ce, "Ban gane ba, aka ce min Kamal ta cakawa." Ta ce, "I, ai shiga tsakaninsu abokiyar zaman ta yi niyyar illatawa ita da abin da yake cikinta. Shi ne mijin ya shiga tsakani, ashe rabon shi za ta illata." Anti ta rintsa idonta tana kiran sunan Allah sannan ta ce, "Yanzu tana ina?" Gwaggo ta ce, "Wa ya sani ne, a gaban mutane abin ya faru, don haka kafin a tafi da shi asibiti har 'yan sanda sun zo. Tana jin jiniyar su ta ɗauki 'yarta ta gudu, babu wanda ya ganta. Tun safe ake nema kuma shiru babu labari, duk gidajen ƙawayenta an je bata nan." Anti ta ce, "To ya jikin Kamal ɗin?" Ta ce, "Da sauƙi za a ce dai, amma likita ya ce babu tabbas don wuƙar ta shige shi sosai. To ba wannan ba ma, Zayyan yana gurin 'yan sanda sun rufe shi." Da sauri Anti ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda Khadija ta gudu kuma shi ne ya fi kowa kusanci da ita. Shi ne suka zo har gida suka saka masa ankwa suka tafi da shi a gaban mutane." Sai kuma kuka. "Ni Sadiya yau na ga tashin hankali, sun ce ba za su sake shi ba har sai yarinyar ta kawo kanta da kanta. In ba haka ba kuma shi za a yanke wa hukuncin da za a yi mata. Yanzu in yaron nan ya mutu ban san me za su yi wa Zayyan ba." Nan kuma sai ga Anti ta koma ba Gwaggo haƙuri har sai da ta daina kukan sannan ta ce, "Ina Aisha? Ta san halin da 'yar uwarta ta jefa mahaifinsu a ciki kuwa?" Anti ta ce, "Aisha babu lafiya, muna asibiti da ita ma yanzu bata ma san waye yake kanta ba. Dama shine dalilin neman da na yi miki don in gaya muku halin da take ciki." Gwaggo ta sake sabon kuka.
Zanye yana ganin baƙaƙen ranaku a gidansa, wannan wacce baƙar haihuwa ya yi ne lokacin da ya haifi Khadija. A haka dai suka yi ta jajanta abin sannan suka yi sallama. Tana gama wayar sai ga Abban Zahra tare da Zaran ya kawo ta da abinci, sannan ya ce anti ta zo su tafi gida, in ya so ita Zahra sai ta kwana tare da Aisha, saboda ita ma antin tana buƙatar hutu. A hanya take yi masa bayanin abubuwan da suka faru. Ya jinjina lamarin sannan ya yi alƙawarin gobe insha Allah zai je Dutsen da kansa ya duba Kamal. Sannan police station ɗin ya binciki yadda lamarin yake. Washe gari da rana Aisha ta farfaɗo, ta jima tana bin ɗakin da kallo sannan tunaninta ya fara dawowa. Ta tunano duk abin da ya faru da maganganun da ta ji anti tana yi akan Kamal da Khadija. Ta lumshe idonta tana tuno zuwan da Kamal ya yi gurinta shekaran jiya da abin da ya gaya mata. Ya ce yana son ya yi mata bayani amma bata ba shi dama ba. Yanzu kam koma wacce magana ce zai gaya mata, ya tafi da kayansa lahira. She love him and she also hates him. Bata san wanne ne ya fi ƙarfi ba tsakanin love da hate ɗin. Amma dai ta san duk biyun tana yi masa su masu tsanani. Kuma duk ta rasa guda biyun saboda 'yar uwarta. Saboda Khadija, Khadija. Ta rintsa idonta saboda wani irin sarawa da kanta yake yi. Har wani dishi-dishi take gani a idonta. A hankali tunaninta ya fara tsayawa har sai da ta ji kanta ya zama empty, ba ta iya tuna komai. Ta mayar da idanuwanta ta rufe. Wannan karan Aisha ta fi koyaushe daɗewa a asibiti don kwata-kwata dakta ɗin da yake duba ta kasa gane abin da yake damunta. Ta ƙi magana ballantana ya fahimci matsalarta. Ba ta in ba ta in in, babu cin abinci sai ruwa da ake ƙara mata. Ko tashi ba ta iya yi sai an kama ta. Gwaggo ta zo ta duba ta har ta kwana 2 sannan ta koma. A lokacin take gaya wa anti cewa har yanzu ba a ga Khadija ba, Kamal yana asibiti amma jikinsa da sauƙi yanzu, Abba kuma har yanzu yana rufe, sun ƙi sakinsa, sun ce sai Khadija ta kawo kanta tukunna. Gwaggo tana kuka ta ce kuma wallahi na san yarinyar nan ba zuwa za ta yi ba, ko me za su yi masa ba za ta zo ba. Har babur ɗinsa aka sayar aka kai wa 'yan sanda cin hancin ko za su sake shi, amma sun karɓa kuɗin kuma sun ƙi sakinsa. Anti ta jinjina maganar ta ce Allah ya kyauta. Da za ta tafi anti ta rako ta bakin gate. Ta ce to gashi zan tafi ban kawo muku komai ba. Kuma na san ba ƙaramin kuɗi kuke kashewa akan lafiyar yarinyar nan ba. Ya kamata a ce mun kawo muku wani abu amma babu hali wallahi. Sai dai mu yi muku addu'ar Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya ba ku ladar zumunci. Anti ta ce amin. Ba Anti Bilki kaɗai ba, hatta sauran 'yan uwan Umma da suke uba ɗaya kullum cikin zuriya suke yi akan lafiyar Aisha. Kullum kuma Anti tana cikin tambayar su ko Allah ya saka wani a cikin su ya ji labarin Khadija ko ta je gidansa, amma shiru babu labari. A Dutse kuma a hankali Kamal ya fara samun sauƙi, yana fara dawowa hankalinsa. Abin da ya fara tambaya shine ina 'yarsa. Nan ya kumba ta rasa amsar da za ta bashi har sai da ya fahimci abin da yake faruwa. Khadija ta gudu da yarinyarsa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Da kansa ya fara ƙoƙarin miƙewa zai fita neman yarinyarsa, sai da aka rirriƙe shi yana kuka kamar ba namiji ba. Sai da likitoci suka yi masa allurar barci saboda kar ɗinkin sai ya buɗe. Yana sake farkawa ya ce a je a sanar da cigiya gidajen rediyo da TV, kuma a faɗa cewa ya yafe wa Khadija, shi kawai 'yarsa yake so ta dawo masa da ita. A lokacin ne ya ji labarin Abba da yake hannun 'yan sanda, nan ma ya ce a gaya wa polis ɗin shi ya yafe, babu shari'a tsakaninsa da Abba ko ba don Khadija ba ko don Aisha. Amma ƙiri-ƙiri suka ƙi sakin Abba, suka ce ai bayan haƙƙin Kamal akwai haƙƙin hukuma, don haka ba za su sake shi ba sai sun tabbatar da cewa Kamal is out of danger. In kuma kafin nan Khadijan ta zo sai su kama ta ita. Amma Khadija babu ita babu labarinta, kamar wacce ta disappearing, babu ko da wanda ya ce ya ganta. Kaf ƙawayenta an je gidajensu ba ta nan, sannan gidajen 'yan uwan Abba su ma duk bata je ba. Ranar da aka sallamo Kamal daga asibiti, a ranar ya rubuta takardar saki ya aika wa Gwaggo ya ce ta ijiye wa Khadija, duk sanda ta zo gida ta bata. A Kano kuma dakta ya kira anti ya ce I'm afraid Aisha has reached critical stage of depression. Da akwai yiwuwar za ta iya samun mental problem. Anti ta dafa ƙirji ta ce na shiga uku ne Bilkisu. Likita ya ce ai ba ce miki ne already ta samu mental problem ba, amma na ce za ta iya samu. Kwakwalwarta za ta iya taɓuwa in ba mu yi wani abu a kai ba. Anti ta ce dakta, yanzu mai za mu yi to? Ya ce ni dai na yi iyakacin iyawata a kanta, don haka dole zan mayar da care ɗinta zuwa wani likitan shi ma ya gwada nasa expertise ɗin. Akwai likitan ƙwaƙwalwa da muke da shi, babban likita ne sosai, amma kuma ba a nan yake da zama ba, yana Abuja, sai dai yana zuwa nan ɗin duk bayan sati 2 yana ganin patient. Yanzu zan sallame ku ku tafi gida saboda in muku sauƙin kuɗin gado da kuke ta biya. In ya so ranar Wednesday next week da yamma sai ku zo, zan haɗa ku da shi ya duba ta. Insha Allah ina ganin za a dace. Anti ta yi masa godiya sosai, sai kuma ya tambaye ta ya zancen auren da muka yi kuwa, an samu mijin? Ta ce har yau babu miji dakta. Yaran yanzu ne ka haife su baka haifi halinsu ba. Na so haɗa ta da Babban ɗana, amma ya ƙi yarda. Dakta ya ce, "To, Allah ya kawo mafita." Ya rubuta musu takardar sallama, suka ɗauki Aisha suka koma gida. Bayan sun koma gida, sun kwantar da Aisha akan doguwar kujera, sannan suka fara aikin gyaran gidan. Hafiz ya shigo ya zauna a gefenta yana kallon ta, ya ce, "Shatu tsohuwa." Ta buɗe ido kawai ta kalle shi, ta mayar ta rufe. Anti ta fito ta tsaya tana kallon sa, ya ce, "Me dakta ɗin ya ce?" Ta taɓa baki ta ce, "Ina ruwanka? Dakta yana iyakacin ƙoƙarinsa gurin samun lafiyarta. Wallahi ko ɗansu 'yan uwan nata da suka ƙi su taimaka su ga ta samu lafiya, duk kuwa da cewa suna da damar taimakawar." Ya san magana ta gaya masa. Ya miƙe ya shige ɗakin sai ya rufe ƙofa. Da daddare tana ta ƙoƙarin bawa Aisha custard ɗin da ta dama mata, ya zo ya zauna, karɓi cup ɗin ya ci gaba da bata. Mamakinsa sai ya ga ta karɓa, wanda ya tabbatar da a cikin hayyacinta take, da babu yadda za a iya bata abu a baki ta karɓa. Dan shi kan bai taɓa ganin mace mai kunya irin Aisha ba. Ba tare da ya kalli Anti ba ya ce, "Na yarda zan aure ta, Umma, amma ina so a jira wannan crisis ɗin ya wuce tukunna sai a ɗaura auren." Ai kuwa Anti ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Da saurinta ta tafi tana gaya wa abban su, sai ga Zara da Aminu sun zo, su ma suna ta murna. Aisha kuwa bata san me suke yi ba. Kai bin su take yi da ido tana kallon su. Ita a gurinta ma sun dame ta da hayaniya. A Dutse kuma an samu da ƙyar an sallami Abba. Shi ma sai da mutanen 'yan siyasa suka shiga maganar sannan aka fito da shi da alƙawarin in dai Khadija ta zo gida zai miƙa ta a hannun hukuma. Abba ya rame, ya lalace, ya yi baƙi kamar ba kyakkyawan Bafulatanin ba. In yana tafiya kamar iska za ta ɗauke shi. Yana shigowa gidansa ya tarar hatta kujerun falo babu, an siyar. Dama ɗakin Ummu already babu komai a ciki sai kafet. Ya buɗe ɗakin da Gwaggo take ciki, nan ma ya tarar babu komai a ciki. Wato Gwaggo ta bar gidan kenan gaba ɗaya. Ya buɗe ɗakin sai ya shiga ya zauna a kan gado, idon sai sauka a gurin da ya yi staining da jinin Aisha, wanda ya ƙi fita tas duk da wankin da aka yi wa gurin. Ya tuno da yadda rayuwar gidan take lokacin Rabi'a tana da rai. Gidan was full of life, amma yanzu ya zama kamar maƙabarta. Shi ne jigon kashe gidansa, babu abin da yake son gani a yanzu sai Aisha. Gwaggo ta ce masa ciwonta ya tashi, suna asibiti. Tun a lokacin ya so ko waya a bar shi da ita, amma aka hana shi. Ya shafa aljihunsa ya sa babu wayar. Tun ranar da aka kama shi 'yan sanda suka karɓe wayarsa, kuma yanzu da aka sake shi suka ce ba su ganta ba. Babu waya, kuma ba shi da ko ƙwandala a aljihunsa, ko kuɗin da zai siya abinci ya ci ba shi da shi. Dole ya miƙe ya fita ya rufe gidan. Da ƙafa ya miƙe ya kama tafiya tun daga Takur har Gida Dubu, inda gidan Faruƙun Gwaggo yake, don ya san Gwaggo tana can. Ai kuwa tana ganin sa sai murna, sai kuma kukan ganin irin yadda ya lalace. Ya zauna aka kawo masa abinci da ruwa mai sanyi ya sha, sannan ya karɓi wayar Gwaggo ya kira Anti. A lokacin ne take gaya masa zancen sallamar Aisha da kuma ganin babban likitan ƙwaƙwalwar da za ta yi ranar Laraba. Babu damar a bashi Aishan, don in an ba ta ma magana za ta yi ba. Sai da suka ijiye wayar sannan ya juya ya kalli Faruku ya ce masa, "Ina so ka samu dillali ka bashi dillancin gidana, kuma ka ce ya nema min ɗan ƙaramin gida mai ɗaki ɗaya zan siya." Ranar Wednesday da safe dakta ya kira Anti ya tuna mata maganar zuwa ganin likita, saboda yau zai zo, in kuma ya tafi sai nan da sati 2 zai dawo. Duk da an ce sai la'asar zai ga Aisha, amma Anti tun azahar ta ɗauki Aisha a daidaita suka tafi tare da Hafiz. Don haka su ne na farko a kan layi. Don mutum biyar ne kaɗai likitan zai gani wannan zuwa. Sai da aka yi sallar la'asar sannan aka ce su shigo. Anti ta kama Aisha suka shiga tare. Da sallama ta tura ƙofar ofis ɗin. Ya amsa amma bai ɗago kai ba har ta zaunar da Aisha akan kujerar gabansa. Sannan ita ma ta zauna a kujerar kusa da ita tana kallon sa. Kana ganin sa ba sai an yi maka bayani ba, ka san Shuwa Arab ne. Kyakkyawa ne na ajin farko, kallo ɗaya za ka yi masa ka san hutu da jin daɗin rayuwa sun gama cika ko'ina na rayuwarsa. Antu ta gyaɗa kai a ranta tana cewa waɗannan Allah ya ba su duniya, sai dai neman lahira kuma ya rage musu. Ya fi minti 20 yana karanta fayil ɗin Aisha da ke gabansa, sannan ya ɗago kai ya gyaran murya ya ce, "Sannunku da zuwa." Da sauri Antu ta ɗago kai ta kalle shi don yadda ta ji Hausa tas a bakinsa, dan babu wanda zai kalle shi ya ce ya san kalmar sannunku da zuwa. Ta ce, "Yauwa, sannu dakta." Ya ce, "Sunana Dakta Mahadi. Ni ne daktan da zai ci gaba da kula da lafiyar Aisha daga nan har zuwa sanda za ta samu lafiya insha Allah. Amma kafin komai ina son in tuna miki wani abu guda ɗaya. Ita samun lafiya da kuma rashin ta duk daga Allah ne. In ta samu lafiya ba wai ni ne na bata lafiyar ba, Allah ne ya yi za ta samu lafiya ta hannuna. In kuma bata samu ba, wanda ba ma fata, to shi ma ki sani cewa Allah ne bai kaddaro mata samun sauƙi ba. In dai za ku bani goyon baya a matsayinku na iyayenta, ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙarina a kanta. Allah ya sa mu dace." Ta ce, "Amin." Haka kawai ta ji har ranta ya yi mata, yadda yake magana cike da confidence da kuma yadda ya jingina komai ga Allah ya burge ta sosai. Tabbas wannan likitan ya san abin da yake yi. Ya juya yana kallon Aisha wadda ta sunkuyar da kanta tana wasa da taban hannunta. Ya ce, "Ita ta yanka kanta?"
Anti ta ce, "I, ita ce, shekara 2 kenan da suka wuce." Ya ce, "Aisha." Aisha ta ɗago kai ta kalle shi, ya mata murmushi, sannan ta mayar da kanta ta sunkuyar. Ya ce, "Good, at least tana responding. Ni sai na gama yadda na ga file ɗinta ba haka take ba. Babu matsala insha Allah, kar ki damu. Zan rubuta muku test ɗin da za ku je lab ɗinmu a yi mata. Za a ɗauki hotunan ƙwaƙwalwarta, za ku kawo min in duba. Daga nan sai in san a ina problem ɗinta yake. But I suspect ƙwaƙwalwarta lafiya lau take." Ya gama rubuce-rubucensa ya bata takarda. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za.